Ranka ya daɗe, Alhaji Muhammadu Rabiu Bako, yau nawa ga wata ne?
Yau 14.
13 ko 14? A yau 14. 14 ga watan Yuni 2021, shekara ta 2021. A ba komai, ai tana da ƙarfi rediyon. To ranka ya daɗe, kamar yadda na faɗa, za mu so mu fara da jin takaitaccen tarihinka. Na san yana da yawa, amma dai a summary.
To, ni tarihi na, alhamdulillahi, sunana Muhammadu Rabiu Bako. A Kaduna aka haife ni, kuma marigayi Malam Bako, alkali Malam Bako, sarkin Sabon Garin Kaduna, shine ya haife ni. Sunan mahaifiyata Hadiza. Na yi makaranta a nan Kaduna a firamare na Tudun Wada, wanda ake cewa Gaba da Amfani, wato a nan gurin yanzu nan ne Fire Brigade take. Nan ne na fara yin makaranta a nan Kaduna. Na fara makaranta ina jin a 1964, a 1954, yes.
Ka gama yaushe?
Eh?
Yaushe ka gama makarantar?
Na gama wannan a 1961, domin mun fara da class 1B, wanda ake cewa remote class. Shine daga nan za ka je class 1, za ka je class 2, 3, 4, 5. Yau kaga 6 years kenan.
Shekara 6 kenan. Haka. To daga nan sai kai tafi wace makarantar kuma?
To daga nan kuma sai muka yi jaraba na shiga secondary school. Shine a wannan lokacin ba secondary school ba, kamar su government college ne, su wane ne, don shi ne ake zuwa. To sai aka gina mana makaranta ta Maiduguri Road. A wannan lokacin muka shiga a 1961. To a nan ne muka yi wannan karatunmu zuwa muka gama a 1960, na jin 1965 ne ko 60 muka gama karatu, domin mun shiga 61, mun gama 1964. To daga nan ne kuma sai ba mu samu shiga further abin nan makarantu ba. Sai muka, wasu daga cikinmu suka shiga irin makarantar da mai zaman kanta. Yawa, aka yi ta karatu, ni ma na shiga, kuma nan muka dinga karatu har muka zo muka shiga su polytechnic. Daga polytechnic nan ne muka ƙara karatu har na samu diploma. Daga diploma na sami abin nan da ake cewa advanced diploma.
Polytechnic wannan ta Kaduna?
Ta Kaduna. Yawa, a kan public administration da kuma management.
A wace shekara ka samu wannan diploma din da higher diploma?
Na same su a cikin gani zan duba da in sanar da kai, don saboda record din ya abin nan na.
To daga nan bayan polytechnic da ka yi, ka yi wata makaranta ko kuma daga nan ka dakata?
Da na samu advanced diploma, to kasan harkar siyasa ta zo, muka shiga cikin harkar siyasa, muna ta yin harkar siyasa da sauran da sauransu a
har Ta zamanin Shagari ko wace?
A'a, zamanin Shagari ai lokacin ina ɗan jarida.
Kaga na yi ɗan tsallake domin na ce maka abubuwan suna da yawa.
Suna da yawa.
Na shiga aikin rediyo.
Kafin nan Kafin nan muna maganar makaranta ne.
siyasa.
Daga polytechnic din dai baka ƙara kuma a cewa wata makaranta ba.
Ban ƙara ba.
Yau to ina
Amma kafin polytechnic ɗin na shiga aikin rediyo.
Na to kafin nan akwai tambayar nake son ne maka. Ka ambaci mahaifinku shine alkali kuma sarkin Sabon Garin Kaduna.
Sabon Gari.
Yau to kuma a nan Kaduna aka haife ka. To ku dama can tun da Kaduna kafa ta aka yi, kuma yawancin mutane zuwa suka yi da suke da Hausawa. Shi mahaifin naku daga ina ya zo, ko kuma shi ma ana aka haife shi?
Shi mahaifin namu ba ana aka haife shi ba, su ne farkon kafa Kaduna. Su suka zo tare da Turawa, Lord Lugard, aka kafa Kaduna.
Daga ina shi suka zo?
Sun zo daga Zungeru.
Zungeru. Na'am. Wato kamar Naija kenan yanzu ɓangaren.
To kamar haka ne, Naija ɗin ne take ko? Yawa, amma shi asalin shi mutumin birnin Kebbi ne. Can Turawa suka taho tare da shi suka zo nan.
To malami ne ko?
Eh, malami ne.
Na.
A nan.
Daga Kebbi suka zo Zungeru da su kuma suka yi nan.
Zungeru, Suka yi wannan.
Za a kafa.
Aka kafa Kaduna.
Ina jin Zungeru ma ai kamar ta taɓa zama capital.
Capital na Najeriya.
Kwarai da gaske. Daga can Lugard ya zo ya dawo Kaduna. To sai suka zo Kaduna tare.
Sai suka zo Kaduna tare. To nan kuma Allah ya sa kuma mu aka haife mu a nan Kaduna.
To kai ranka da yanzu kai shekara ka nawa yanzu? Ko a wace shekara aka haife?
Lokacin da aka haife mu ba irin ba certificate ɗin nan sosai, amma gaskiya gaskiya kiyasi da ake faɗa, yanzu ina wajen 70.
Na'am. To akwai yayanka marigayi Alhaji Audu Bako. Kai kake bi mashi ko kuma kuna da yawa ne, ko kuma ya abin yake? Shine babba ko akwai wasu?
Ni ne na ƙarshe.
Na'am, iko Allah.
Shi ba shi ne babba ba. Akwai wani gaban shi, ana kiran shi Ahmadu Dan Boli. Shi ya yi soja ne, wanda yake muna uba ɗaya da shi amma ba uwa ɗaya ba. Sannan sai shi Audu Bako, sai Hajiya Maryam Kurundu, wanda kwanan nan ta rasu, ba ta wuce wata 2 da rasuwa a nan Kaduna.
A Kano ko? Ko a nan Kaduna.
Ba wuce wata 2 da rasuwa, tana da shekaru fiye da 90.
Allah Allah ya ji kanta.
To Maryam Kurundu.
Hajiya Maryam wa kace? Kululu, okay.
Kurundu.
Oh, Kurundu. Na gani.
Daga nan sai Balarabe. Daga Balarabe sai Sani. Daga Sani sai Amina, Gogo Amina. To daga ita sai ni.
To ya yi kyau.
Akwai wasu da suke rai ba da shi ne?
Akwai, yace akwai masu rai yanzu banda kai?
A'a, babu kuwa, sai ni.
To iko Allah.
Sai jikoki da 'ya'ya.
Kwarai kuwa.
'Ya'yan yayye da kuma jikoki. Yawa.
Na'am. To ran kai dai, akwai aikin rediyo da ka ambaci kayi. A wani daidai wani lokaci ne ka shiga aikin rediyo? Kuma kafin aikin rediyon kayi wani aikin, ko kuma shi kawai ka shiga daga makaranta?
A'a, ban yi wani aiki ba. Na shiga aikin rediyo NBC lokacin. Tana NBC. Aka sa na aikin rediyo, na shiga aikin rediyo. A nan na fara aiki. Ina jin between 1961 and 1962 na shiga aikin rediyo na NBC. Daga nan ana dan nuna mana ayyukan da za mu yi aikin rediyo. Lokacin muna da manyan ma'aikatan rediyo kamar su Sha'ibu Makarfi, su Ango Zaria, su Mamman Daura, Su Alhaji Sani Kwantagora, su Alhaji Adamu Gumel.
Sani Kwantagora. Abba Zoro.
Da Abba Zoro, wannan manya-manya. To kamar su haka, da kuma Mudi Oyeleke, Tunji Oyeleke, Tony Alabi, Patrick Itiohe, duk wannan lokaci.
To kai a matsayin mai aka ɗauke ka
A lokacin nan ni, a lokacin nan an ɗauke ni a matsayin artist ne ma, ba a ɗauke ni a permanent staff ba. Na fara a wannan lokacin muna karanta takardu, muna Zaɓi Sonka a so da sauran abinda muka yi za a biya mu, za mu cika fomu a biya mu. A lokacin da aka ga ƙoƙarinmu kuma ana samu, ana ƙara samun ayyuka daban-daban waɗanda yake muka yi za a biya mu, har aka ga ƙoƙarinmu kuma aka ƙara ci gaba da mu, amma still akan artist. To bayan an gama, bayan wannan ne kuma da aka buɗe RTK, Radio Television Kaduna, a Independence Hall na Government College Kaduna. To kuma muka samu waɗansu manyanmu da suka koma can, kuma a cikin irin ma'aikata da suke ja a tafi da su, mu kuma aka tafi tare da mu.
Ka samu kamar shekara ɗaya kenan a NBC?
Eh, kamar haka.
Domin in ka shekara ɗaya, to sai mu ce 1961 kenan. Saboda RTK 62 ta fara March.
Eh.
To kagan an shekara kenan dai, ko dai inda ka ko wata 6 ka yi a can, to ya kama cikin 61.
Na fi wata 6.
To ya kama cikin 61 kenan. Kuma duk a artist ka zauna har ka bari ka da RTK?
Eh.
To RTK din an ɗauke ka staff ne?
Lokacin
Wurin wannan, a'a, RTK. Daga koma RTK.
Kaduna.
Eh.
To muna nan a wannan lokacin ina tafiya a artist. To ba a daɗe ba dai kuma aka mai da mu, na samu permanent staff on temporary. Ka san ba a ɗaukar mutum ga baki ɗaya, ko a yanzu ma sai an baka ɗan wani lokaci kuma an ga yanayin ƙoƙarin ka, ko da yake an san mu, an san irin ƙoƙarin mu, amma duk da haka nan aka ɗauki mutum on temporary har a ƙara ganin ƙwazonka a mai da kai permanent.
To a RTK me kake yi?
RTK abin da nake yi, yawanci Zaɓi Sonka, gabatar da programs iri daban-daban na Hausa.
To kuma akwai lokacin da aka shigo da kamar harkar wasan kwaikwayo na entertainment, su Yusuf Ladan da sauransu. Da kai aka fara ko kuma daga baya ne ka shiga cikin wannan harkoki na wasan kwaikwayo, Zaman Duniya Iyawa Ne da sauransu?
Da ni aka fara. Da ni aka fara. Don ko lokacin ma bana Kaduna, ina wakiltan gidan rediyo, amma lokacin ta zama FRCN. Ta zama Federal Radio Nigeria Kaduna, wanda yake mu muka zama wakilanta Na jihohi.
na jihohi. A wai kafin nan ai, can farko farko lokacin da su Yusuf Ladan suka fara ko ya shigo da To, kaman wani wasanni ne kuke a lokacin?
Da ni aka fara. Ai, damun ci ba zan iya tuna ƙwarai ƙwarai sosai ba, amma da mu aka fara. Ina iya tuna akwai wani title na wani wasa wanda ke ba zan mance ba, ana cewa Ta Gudu Ta Gudu. Wani drama ne aka yi wanda ke marigayi Alhaji Yusuf Ladan shine producer din shi. Ina jin wannan da take correspondent na Voice of America, Madina, ita ce Ta Gudu din. To, duka haka nan muka, to nan aka fara. Yes.
To akwai wasan da kamar ma aka fi sanin ka da shi na Gundumi Fasa Kwanya. Shi a wani lokaci aka shigo da wannan wasan?
Gundumi Fasa Kwanya ba zan iya ta shekarun ba gaskiya, amma an shigo da shi wajejen 70s ne nake ji. Wajen 70s ne, between 70 something and 80. Domin ina iya tuna ina Jos, ina correspondent na FRCN a Jos. Ake inviting dina in zo in yi program din, sannan in koma Jos. In na zo za mu yi program ɗaya ko biyu, ya danganta ga yanda producer ya shirya script ɗin. Ya yi script guda biyu ne, to sai mu yi recording na two programs, sannan sai in koma. In na koma, lokacin da kuma aka gama, aka sake shirya wani, sai a sake inviting dina in zo. Duk wannan zuwa da muke yi, za a biya ka kuɗin traveling allowance naka, Da komai wanda yake in ka zo za a abin nan. Kuma shi a program din ma, even though abin nan, za a baka wani dan allowance. Yes.
To amma tun da kana correspondent, wakili a wata jiha, me yasa za a kira ka tun daga wani wuri nesa, ga mutane a gari? Wani special talent aka gani tare da kai wanda sai kai za a kira daga nesa ka taho?
Ka san shi program, shi drama, akwai wanda yake za ka ga shi ne ya dace, wanda yake zai yi program din. Wani lokaci za a duba a ga some factors wanda yake shi ake bukatan ya yi, ko ta wajen murya, ko ta wajen action, ko abin, even though ba television ba ne, radio ne, but amma idan ka ji shi zaka ga wato lallai abin da yake ake buƙata an samu daga wannan production din, daga waɗannan mutanen da suke gabatar da shi wannan drama din.
Kuma dama ka yi wasu wasannin ai kafin ma ka zama correspondent.
Yo, something like that.
Saboda haka an san me za ka iya gabatar bayarwa.
Yeah, sosai. Shi Gundumi Fasa Kwanya wato program ne wanda yake a wannan lokacin ya zama kowa na son sauraren shi. Kuma kudubun da na wuce, wanda suka gani za su ce Gundumi Fasa Kwanya da sauransu. Kuma barin baka wani bayani.
Kuma kai Ne gundumin ma?
Eh?
Kai ne ke da sunan gundumin a wasa?
Ni ne nake da sunan gundumin.
Na'am.
Shi Shagon Mai Waka musamman ake kawo shi studio din. Yana zaune yana kiɗan, mu muna yin drama din. Idan abin lokacin kiɗan yayi, zai yi kiɗa, ina kirari din, ina kiɗa, yana kiɗa, ina kirari din. To in gaya ma, wani lokaci idan yana kiɗa ina kirarin, sai na dinga kyarma.
Kana tsima.
Ina tsima kamar da gaske, ina tsima sosai gaggaggaggagga. Wani lokaci sai an dakatar, na huce, Sannan a ci gaba.
sannan a ci gaba. Wato da gaske kake abin kai.
Kwarai kuwa. Shago dan ana ce in yayi kirari, ya yi ziga, yayi ziga, yayi ziga, na taho na yi kirari, na yi kirari, wallahi sai ka ji kaba na fara
Wane ne wannan makaɗin? Wane ne makaɗin naku?
A ai Dan Ana ce ne.
Oh, Dan Ana ce wannan?
Da kanshi, shi ne dan da shi ake kawowa ya zo yi.
To shi ke waƙar ashe.
Shi ke waƙan ai, shi ne ke baka yana cewa ina kake Gundumi, ina kake na Karime.
Na Karime, ƙwarai. Me yasa ake cewa na Karime?
A to ai akwai wanda take, na mance wace ce ta Karime, ko Hajara Ibrahim ce ko wace ce, su ne suke abin nan. Yes.
Ita tana fito a matsayin matarka ne a wasan?
Eh, ana fitowa Karime ba, eh, sosai.
An daɗe ana wannan wasan Gundumin?
An daɗe ana yi.
Shekara nawa?
Ba zan ce ga shekaru ba, amma an daɗe ana yi ƙwarai. To ka san wani lokaci waɗansu program na gidan rediyo ana yin su ba kwata ne. Idan kwata ya yi akan canza. To amma wannan kwata ba a canza shi ba, aka yi ta yi, ya ɗauki lokaci mai tsawo domin ya zama popular ƙwarai da gaske.
A ina kuke recording?
A nan FRCN Kaduna.
A cikin gidan?
Studio, eh.
To.
Kuma sai an yi script ba.
An kira sallah?
Ai, yanzu an tada sallah. Sai an kira script, sai an yi script ba.
Shi Yusuf Ladan shi ke rubuta script?
Eh, shi ke rubuta script. Sai an yi script, kowa da abin Da layin.
da layin shi. To, ranka da
Kamar yanzu ni na ga kaman akwai lokacin da suka gidan rediyo, na ga waɗansu, na an yi min wani interview ne, na shiga, sai na ga waɗansu an shiga studio, aka ce za a yi drama ne. Sai na ce, "Drama za ku yi?" Na ce, "Aya, na ga za ku shiga studio babu script a hannu." Kuka ce haka ake. Na ce a sha.
Da ka kawai za a gaya mu kowa.
Ka kawai za a ai mu ba yanda za a yi a je drama babu script, sai da script.
Gaskiya ne.
Kai ko drama na cikin talabijin ne, sai an ba ku script ka karanta wani abin da su.
Yanzu an lowering standard.
Ba abin nan ba.
To, za mu dakata ne ko za mu?
Eh, to tun da ke to kai sai ka dai mu ci gaba.
Bari mu karasa.
Karasa kawai. Malam, muna lafiya? Lafiya lau.
Na ga ana fira.
Eh, ana hira ne, eh.
To, ranka daɗe, kafin ka tafi Jos as a correspondent, Ka yi correspondent a wani wajen kafin Jos ko Jos ka fara?
A'a, na yi correspondent a Sokoto.
Kafin Jos?
Kafin Jos, lokacin ai lokacin tana North Western State. Lokacin marigayi Usman Faruk shine gwamna. To North Western State kasan ta hada da duk
Kebbi, Zamfara nan duka.
Har da Niger State.
To, hada Niger ashe.
Eh, yes.
Kuma kai ke covering dukkan jihar kai kadai?
Ni ke covering.
Kai kadai?
Eh.
A lokacin?
A wannan lokacin. To daga nan kuma aka canzo ne aka kawo ni Kano. To Kano lokacin my late brother Audu Bako shine gwamna.
Akwai matsala.
To da aka kawo ne ce a'a, ai ba zai daidai ba, ni ina wannan position, kai ka zo kana correspondent. Sai ai magana, sai aka canza ni, aka dawo da ni Kaduna.
Amma ka dan fara a Kano?
Ban fara, ban fi sati 2 ba abin nan. To sai aka dawo da ni Kaduna. Da na dawo Kaduna na ɗan 'yan watanni, sai aka kai ni Jos. Na zama correspondent na Benue Plateau. A nan Benue Plateau nan na zauna wajen shekara 4 ko 5. Sannan aka yi transfer ɗina zuwa Kwara. Na je Kwara State, shi kuma nan na zauna har lokacin da aka yi election, aka zaɓi Adamu Atta ya zama shi ne gwamnan Kwara a wannan lokacin under NPN.
Lokacin Shagari.
Lokacin Shagari.
Farko.
Kuma duk a wannan lokacin mu muka yi covering campaign na duk political parties. Ina daga cikin wanda suka yi covering campaign na political parties daga kuma Benue Plateau zuwa Kwara, har kuma lokacin da aka mai da ni Ibadan, na canji Lawal Yusuf Saulawa. Shi yana Ibadan lokacin, shi ne correspondent, ni kuma na zo na canje shi, aka dawo da shi Kaduna, ni kuma na ci gaba da aiki as correspondent nan. Ina in charge of Oyo, Ogun, Ondo da Bendel State. To nan na
Kana yawo waɗannan yankunan duka?
Duk ina yawo, duk ƙasashen Yarbawa ɗin nan, duk ko ina na shiga na sani. Kuma duk presidential candidate da suka zo campaign a wannan lokacin, duk na yi covering campaign nasu, kuma ina ta aikowa. In ma an aje archives, in akwai archives waɗansu a ciki, za ka ga an same su a ciki da sauransu. Both ina turowa da Turanci da Hausa. Abin da muke tsaye abin da kenan. Na daidai a gurin ƙwarai da gaske.
Daga nan sai ka koma ina?
Daga nan ban koma ko ina ba sai retirement.
Daga aikin correspondent na Kwara?
Daga Ibadan.
Daga Ibadan, eh.
Sai retirement.
Saboda ka kai shekaru ne na aiki?
Ban kai shekaru ba, na ga dai a lot of things a wannan lokacin. To sai na yi deciding bari yin retire, domin shekaru na yawan aiki da na ya kai in na retire zan samu wani abin da zan zo in kafa waɗansu abubuwa. Na yi retire, na rubuta takarda a 1985 cewa ina son yin retire saboda waɗansu dalilai, family are growing bigger and bigger and I need to do something to take care of my family, kaza kaza and so on and so on. To da aka gani aka ce, "A'a, me ya faru? Promotion ne ba a maka ba? Menene kake buƙata? Wane ne kaza?" Na ce, "A ba komai, na ji daɗin aiki. I'm happy with my leaders, with my bosses, ba wani abin da yake faruwa and so on, and I'm getting my all dues as at when due. Saboda haka ba ban da wani damuwa. I just feel like ina so in abin nan." Aka ce to sai dai in ƙara ba da lokaci. Na ƙara ba da wata 6. Wata 6 na yi, na send reminding, aka yi accepting. Kuma lokaci ya yi, aka tura mota ta kwaso duk kayayyaki na, na dawo, aka na dawo Gida.
gida.
Amma a wannan lokacin kaya na dawo gida, ni na koma na samu wani guri na zauna a Ibadan din, na ci gaba da waɗansu harkokin Business a can.
a can. Tun da ka idan ka buɗe da wajen.
Yawa, Gambo Ibrahim shi ya canji ni a wannan lokaci. Yes.
To kuma ya aka ka shiga siyasa?
Da na dawo na buɗe office, Da na bude office.
Na siyasa?
A ba na siyasa ba, na business.
Na business ne.
Ina dan harkokina a hankali a hankali.
Wani business kake?
Ah, ina supply, ina contract, so da don can a Ibadan na dan fara. Ina contract na mostly na army. Yawa, ina dan samu renovation, ina da abubuwa da yawa dai, alhamdulillah. A wannan lokacin ina ta abin nan. To har na dawo Kaduna, na bude office, na ci gaba da wannan. To ina cikin wannan harkar, a lokacin military ne, sai aka ce za aka yi lifting abin nan ban, za a fara harkar siyasa. Aka kawo NRC da SDP. To mu kuma a wannan sai na shiga ina kiran taro na mutane, muna meeting yadda za a yi registration nan, za a bi nan, da haka muka fara, yes.
To ranka, idan muka dan koma baya can, ya za ka bayyana misali Alhaji Yusuf Ladan a matsayin A matsayin
Dattijo, Allah ji ganshi.
Jagora.
Jagoran kirkiro wasannin drama?
Dattijo, Allah ji kanshi. Alhaji Yusuf Ladan mutum ne mai dogon basira, yana da basira ƙwarai da gaske a game da abubuwa daban-daban, kuma musamman wajen rubuce-rubuce da kuma irin waɗannan drama. Dattijo ne gaskiya, wato mun yaba da irin kwazon shi, don ko a cikin letter of retirement dina na yi mentioning shi. Inda ina da shi a hannuna da na karanta maka, ko kuma ka duba ka gani abinda na ce a kan Yusuf Ladan, gentleman, gentle broadcaster.
Me ke bata mishi rai misali in aka zo recording, mai bai so?
Yana son mutane su zama serious a gurin da in aka zo recording and so on da sauransu, amma baya, ba za ka gan shi cikin irin fushi abin nan ba, sai dai ma kai mai ai ba haka za ka ba, abin da ya kamata ka yi kaza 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 kaza, amma ba irin fushi din na duk yawancin shugabannin ba su da irin wannan fushi da za a zo kuna ya ɓaci yana wani maganganu. A'a, sai dai ba haka ake yi ba, bai kamata ka yi haka ba, abin da ya kamata ka yi kaza kaza. Su ne abin da ke jin daɗin mu na shugabanninmu kenan ƙwarai da gaske.
To me za ka ce kuma game da Samanja? Saboda ina tunanin kamar akwai wani role da kai a cikin wasan Samanja.
Ban shiga cikin role na Samanja ba, amma Samanja Mazan Fama program ne waɗanda mutane suke so ƙwarai da gaske. Kuma shi Samanja wato mutum ne wanda yake shi ma yana da ƙwazo, mutum ne wanda yake yana da tsari wanda yake na drama ƙwarai da gaske. Ko na shiga cikin Samanja Mazan Fama ba so deep ba ƙwarai da gaske, amma wato
Ba dai baka yi acting a ciki ba a wasan nan?
Ya, ban tsammani ko na yi acting din dai ba abin nan ba, ba so da yawa ba. Yawa, na tuna na yi, amma ba Ba mai yawa ba ƙwarai da gaske.
Ba mai yawa ba.
Amma program din Samanja an so shi ƙwarai da gaske. Samanja kuma da shi da Mai Nasara, wato suna da talent na yin kirkiro abubuwa wanda yake a good entertainment for our listeners da kuma viewers.
To ranka dai, maganar siyasa da ka shiga, Akwai state nan.
Kafin siyasa. Maganan drama, ka yi acting na talabishin a harkar wasan kwaikwayo?
Kwarai kuwa, ƙwarai, na yi ƙwarai.
A wanne kenan?
Ah, kamar yadda nake ga muku, ya ɗauki lokaci ba za, amma programs ne daban-daban iri wanda yake za a kira ka zo ka yi. Kuma na yi presentation na so many program a television, most especially traditional dancers, traditional music, waɗanda yake makaɗa da ake kawa a zo a gabatar da su and so on da sauransu. Drama na talabijin mun yi shi, don na tuna dramomin da muke yi a na talabijin, kusan ce mu muka fara irin waɗannan har aka zo aka ɗauki yadda ake yi a yanzu.
Ka yi acting su Kasimu ke.
Su Kasimu Yarwa yanzu wanda ta Allah shi kai shi.
Da ka faɗi mawaƙan Hausa, akwai wata da nake da interest a kanta, Hajiya Wani Zakirai.
Yes.
Tun da dai a nan RTK ta fara waƙa, ban sani ba ko ka Kana ganin ta, ka santa a wurin?
A ƙwarai kuwa, a duma muna nan ba ake kawo ta a mata recording. Wani lokaci mu muke mata recording ɗin, wani lokaci Jafar Usman Hadeja, wani lokaci kuma Alhaji Adamu Salisu, duk za su samu gaba a je a yi recording yawancin
Wa yake kawo ta gidan?
I cannot say, ba zan ce exactly ga wanda yake kawo ta ba, amma ta yi suna ƙwarai da gaske wani zakirai, kuma an su waƙar ta.
Shi lokacin Alhaji Jafar Usman Hadejia, da shi aka fara RTK?
Ba da shi aka fara ba. Ina jin bayan 'yan shekaru.